Qul li ibadiyal ladzina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Allah ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, qul, ka gaya ma, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, su ciyar da abin da muka azurta su da shi a ɓoye da kuma sarari, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, kafin wata rana ta zo, ranar da babu ciniki babu abokantaka, ita ce ranar da za a mai da mutum zuwa ga Allah. Ran da zaka mutu baka tafiya lahira da ATM, baka tafiya lahira da check, baka tafiya lahira da kuɗi, baka tafiya lahira da takardu. Zaka tafi ne da kyawawan ɗabi'unka da munanan ɗabi'unka, wanda ya fi yawa nan zaka faɗa. Don haka a irin wannan lokaci na azumi da ya taso, jama'a suna shan wahala. Hikimar azumi da Allah ya sanya dan a daidaita, shi mai kuɗi idan ya wuni ya ga bai ci abinci ba, to zai tuna lallai talaka suna shan wahala. To ya kamata ya gode ma Allah, a yi zakka, a yi sadaka, a yi kyauta, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakini wa jari zil qurba wal jari junub wa sahibi bil janbi wa bin sabil wa ma malakat aymanukum. Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakura. Waɗannan haƙoƙa guda 10 da Allah ya ce za ka yi taimako duka ci da su, ka ba su gudunmawa, ka ba su taimako. Sai Allah ya ce baya son mutumin da ya kasance man kana muktalan fakura, mai takama, mai alfahari saboda an bashi abin duniya. Cikin waɗanda suke ƙarƙashin ka suna maka aikin dukiyarka, akwai wanda ya fi ka shekaru, akwai wanda ya fi ka ilimi, akwai wanda ya fi ka wayo, amma Allah bai bashi arzikin da ya baka ba. To dan me zaka zo ka rinka ji da kai? Yace ya din mutane ne waɗanda Allah baya so. Yace allazina yabkhaluna wa ya'muruna nasa bil bukhli, su ne marowata masu yin umarni da yin rowa. Su ce wani in ka bi ta ƴan uwanka ba za ka tsina na komai ba, in ka bi ta makotanka kana ma musu suna zagin ka, to wannan hana alheri yake yi. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, suna ɓoye abin da Allah ya ba su na ni'imarsa. Allah ya ce to na yi tattalin azaba mai tsanani ta wulakanci ga mutane masu irin wannan ɗabi'ar. Ina jan hankalinmu mai amfani da wannan dama na watan Ramadana, ka kauda maƙiyanka. Duk mai arziki mai wadatar da ba zai iya maida na kusa da shi su zamo masoyan shi ba, to ba shi da wayo, dukiyar shi ba ta mai amfani ba. Annabi Dauda ya roki Allah, Allah kada ka bani dukiyar da ba ta da amfani, dukiyar da za a rinka jin haushinka, dukiyar da kana da ita bata kare maka mutunci ba, dukiyar da baka sa maƙiyanka ya koma masoyinka ba, dukiyar da ƴan uwanka da maƙotanka suna fatan masifa ya same ka. Allah Ubangiji ka tsare mu daga wannan damuwa. Kuma azumin nan da za mu shiga muna roƙon Allah ya ɗauke mana wannan damuwa. Farashin kaya, Allah Ubangiji ka sauke mana su. Ƴan kasuwa su ji tsoron Allah su sauke mana farashi don mu samu sauƙi. Muna roƙon Allah ya ɗauke mana damuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.